Daga Jamhuriyar Nijar. A yau Lahadi ne ake sa ran 'yan Nijar ɗin za su ci gaba da zanga-zanga a birnin Yamai domin neman Faransa ta janye sojojinta daga ƙasar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara tsami tun bayan hamɓarar da shugaba Bazoum daga mulki, wanda kuma babban aminin Faransa ne. Ga rahoton da Raliya ta fassara mana na Thomas Naadi.
Faransa, wadda a da ta yi wa Jamhuriyar Nijar mulkin mallaka, na ƙoƙarin ganin cewa ta ci gaba da tasiri a ƙasar duk da adawar da ake ci gaba da nuna mata a cikin ƙasar. Dubban mutane sun yi zanga-zanga a gaban sansanin sojan Faransa da ke Yamai a jiya Asabar. Sun kuma yanka akuya da aka sanya wa tutar Faransa tare da ɗaukar akwatunan gawa da aka lulluɓe da tutar Faransar. Faransa dai ta ƙi amincewa da shugabannin sojin ƙasar da suka yi juyin mulki a matsayin halattacciyar gwamnati. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara yin tsami ne a makon da ya gabata, bayan sojojin Nijar ɗin suka janye rigar kariyar diflomasiya akan jakadan Faransa da iyalansa, inda suka nemi 'yan sanda su kore shi daga ƙasar. A baya-bayan nan ne shugaba Emmanuel Macron ya jaddada matsayin ƙasarsa wajen yin Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, tare da marawa dimokuraɗiyya baya.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Thomas Naadi. To muna gabatar muku da wannan mun sauƙaƙa raɗaɗin matsin tattalin arziki da ake fama da shi da kuma cire tallafin man fetur. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah ta yi kira ga gwamnati daga matakin tarayya da jihohi kada su manta da dubban makiyayan da ke matuƙar buƙatar irin wannan tallafi. Akan haka ne na nemi ƙarin bayani daga Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah.
Ai Fulani makiyaya, idan ana neman wanda ya shafa kai tsaye ba a kaikaice ba, babu wanda ya kai makiyaya. Dalili ko shine su mutane ne da rayuwarsu a daji take. Komai na rayuwa ba za ta same shi ba sai sun je sun ci kasuwa. To kasuwar kanta, kafin su samu dama su je su ci, sai sun shiga mota. To kuɗaɗen mota sun ninninku. Kin ga wannan matakin farko kenan. Sannan kayayyakin da za su je su saya din, kasuwannin ƙauye suke zuwa. Su ma kasuwannin kaiwa ake, masu kaiwa kayan ma su ma kuɗaɗen mota da kuɗaɗen kayan ma sun ne ƙaru. Don haka kin ga kayan daman za su je kasuwannin ƙauye a tsada, sannan makiyayi kuma ya je ya saya. To kin ga don haka idan mutumin gari ma yana kukar tsada, inda nan ne galibin abubuwan suke jewa kamar biranen Kano da Lagos da su Abuja, to ina ga wanda yake cikin karkara? Don haka mu abun ya fi shafar mu fiye da kowa, makiyaya.
Shin an tuntuɓe ku game da batun ba da wannan tallafi, musamman ta inda zai isa ga al'umma Fulani?
Eh, akwai jihohi kalilan dai da mutanen mu suka ce an tuntuɓe su. Kin ga kamar jihar da na fito, jihar Yobe, sun tuntuɓe mu, sun ce akwai shiri na musamman da suka yi don makiyaya. Na ba da tabbacin cewa in Allah da a jihar Yobe muna da tabbacin za a yi mana adalci don an saba yi mana. Sannan akwai wasu jihohi kuma su ma da muka samu rahoton irin wannan an tuntuɓe su. Amma galibi ba shi da yawa. Kuma hukumar raya yankin Arewa maso Gabar, North East Development Commission, ita ma muna sanya rai in Allah ya da shugabannin, don mun ga suna da himma kuma sun saba yi, su ma muna sa ran in Allah ya yarda kusan muna da tabbaci su ba za su tallafa wa makiyaya.
A matsayinku na shugabannin Fulani, idan gwamnati bata tuntuɓe ku ba, ku ba ku yi ƙoƙarin tuntuɓar gwamnatin ba domin ku bayyana kuma halin da al'umma kuke ciki?
Yo ai babbar hanyar tuntuɓa ita ce daman ta irin kuɗin kafofin watsa labaru, musamman mu ma mun gaya mutanen mu su rubuta su kai wa gwamnatocin jihohi, tunda su ne masu rabon. Sai dai ita kanta gwamnatin tarayya ko muna so mu kira a gare ta, domin mu a ganin mu tallafin galibi kamar jihohin ma an rataya musu jakar tsaba ne, kaji suna bin su, domin tallafin ya yi kaɗan. Domin idan ana maganan biliyan 5 a kowace jiha, biliyan 5 ɗin nan ko barkono aka sai aka daka, idan ana barbaɗa shi a wata jihar kamar mutane ba za su ji zafinsa ba. Don haka ya kamata gwamnatin tarayya ta zurfafa hannunta cikin aljihunta ta ƙara ninninka yawan tallafin nan.
Kun tuntuɓi al'ummar ku da suke kamar misali kudancin Najeriya, wani hali suke ciki?
Mun tuntuɓe su, abinda suka gaya mana cewa kusan allon iri ɗaya ne da na arewa. Wato ainihin shi makiyayi bai ma samu mai masa darasin ba ma balle a fara darasin. Wannan shine gaskiyar magana.
Khalil Muhammad Bello kenan, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya. To iyalan mataimakin shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah da ya ɓace sun ce har yanzu babu amo babu labarinsa, babu kuma bayani daga jami'an tsaro.
Mun shiga hali na damuwa Da ƙuncin rayuwa da jimami, kimanin sati 10 kenan ba wani labarin shi har yanzu inda muke. Lokacin da abin ya same shi, mun yi report sojoji, 'yan sanda, DSS, har yanzu babu komai.
To sai ku tara a cikin shirinmu na hantsi da za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma 31. A ƙoƙarin inganta yadda ake koyar da harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso, Hukumar Hausa ta ƙasar ta ɓullo da wani shiri na musamman domin horar da malaman da ke koyar da harshen na Hausa a makarantun ƙasar. Shirin na koyar da masu koyarwa, wanda za a kwashe makonni 2 ana gudanar da shi a Wagadugu, babban birnin ƙasar, ya ƙunshi masana harshen na Hausa da sauran masu ruwa da tsaki. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed ɗauke da wannan rahoton.
Ba wai ba inke kirarin duma mai kai 'ya'ya nesa da akan yi wa harshen Hausa yana ci gaba da tabbata yau da kullum, sakamakon yadda harshen ke ta yaɗuwa da bunƙasa a ciki da wajen ƙasar Hausa. Yanzu haka ma dai gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta rungumi wata gabara ta horar da masu koyar da wannan harshe a makarantu daban-daban na ƙasar, in ji Abdulrahman na Garba, shugaban hukumar Hausa ta Burkina Faso.
Domin su gano lalle ka'idodi da kuma hanyoyin da za su samu su dinga koyar da Hausa, ta yadda kuma za a samu a bunƙasa harshen a matakin ƙasar Burkina Faso. Wannan shiri ya zo daidai da siyasar harsuna ta ƙasar Burkina Faso, domin gwamnatin ƙasa ita lalle ta ba da wannan damar ya zamanto kowace hukumar harshe ta ƙasar Burkina Faso ta mai da hankali ta yadda lalle za ta ƙago lalle ayyuka daban-daban waɗanda za a samu lalle a bunƙasa harsunan ƙasa.
To a ƙarshe me kuke son cimmawa?
Domin sanin cewa Hausa lalle babban harshe ne na ƙasar Afirka. To don haka mu kuma ƙoƙarin da muke so zamu nan gaba ya zamanto ƙasar Burkina Faso gwamnati ta sa Hausa a makarantu, ya zamanto an dinga koyarwa a matsayin Hausa na harshe na ƙasa da ƙasa.
Farfesa Bashir Aliyu Sallau, wanda aka fi sani da Sarkin Aska, malami a sashen Hausa na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsinar Najeriya, shine jigon wannan horo da za a kwashe makonni 2 ana yi, ya kuma warware zare da abawa game da abin da horon ya ƙunsa.
Horo kan abin da ya shahi tarihi da asalin Hausawa, da al'adun Hausawa, da tsarin sauti da furucin Hausawa, da nahawun Hausawa, sannan da fassara da kuma adabi da sauran duk wani abu wanda ake koyarwa a jami'a. Mun fara da bayani kan ƙasar Hausa, tarihinta da asalinta. In Allah yadda nan zuwa 14 ga wata, duk wani abu wanda ya shafi waɗannan fannoni na nazarin Hausa za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, muna tattauna da su, ana gwada musu yadda suke, yadda za su ƙara fahimta.
To koya waɗanda aka shirya wannan horo domin su suke ji? Ga ta bakin Muhammad Siraji Ishaqa, wani mai koyar da Hausa a ƙasar ta Burkina Faso.
Gaskiya muna farin ciki da irin wannan horarwa domin yana sa mu ƙaru, musamman mu da muke ƙasar da ba ƙasar Hausa ba. Gaskiya akwai ɗimbin fa'ida a cikinta domin a nan cikin ƙasar Burkina Faso hatta waɗanda ba Hausawa ba suna buƙatar su yi karatun Hausa. Ƙabilu irin Mosawa, akwai Julawa, ma'ana Bambara, da ƙabilu kala-kala dai.
To ta yaya kake ganin wannan horo zai taimaka bunƙasar harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso?
Idan aka horar da mu, mu kuma za mu horar da wasu ne a wasu state-state na cikin Burkina Faso da local government.
Dama dai masu iya magana kan ce idan baka ce gani nan ba, ba a ce gashi can ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Tumadalla, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza.
Ghana na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen yankin yammacin Afirka da babbar jami'ar diflomasiyya ta ƙasar Amurka, uwar gida Molly Phee, ta kai ziyara bayan tarayyar Najeriya a ƙoƙarin da Amurkan ke yi wajen lalubo hanyoyin maido da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. To sai dai bayan ganawar su da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurkar mai kula da sha'anin nahiyar Afirka ta buƙaci da sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad da su kare martabar dimokuraɗiyya tare da sako Bazoum da ma Iyalinsa da ake tsare da su, tana mai cewa Ghana da Amurka sun hada hannu wajen tabbatar da mayar da demokradiyya a Nijar, kuma muna kira ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum da su ƙara martabar demokradiyya a ƙasar tare da sako shi da ma iyalinsa, in ji ta. Amurka na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin maido da demokradiyya a ƙasar ta Nijar da aka yi juyin mulki. To ko shin wannan ziyarar da Molly Phee ta gabatar a wasu ƙasashen yankin yammacin Afirka tare da ganawa da masu ruwa da tsaki a ƙungiyar ECOWAS zai iya ba da gudunmawa wajen shawo kan matsalar da Nijar ke fama da shi a yanzu? Excellency Musa Sharif Nuhu na Layya, tsohon jakadan Ghana a Gini kana mai sharhi kan harkar demokradiyya, ya ce ko shakka babu Amurka ita ce uwa uba ta demokradiyya a duniya, a don haka wannan mataki ɗin nan da ta ɗauka ya dace.
Amurka ita ce uwa uba duniya. In kuma ta tsaya wannan demokradiyya yayi haka a nan ƙasashen Afirka ta Yamma kuma matsala. Kasan lokacin Trump kaga abin da ya kasance wurin. Sun kiya wanda ya shugabanci abin ma ya sa shekara wurin kuma shekara 17 sarka. So wannan tafiyan da suka yi, Amurka ta aiko babban jakada, wato special envoy nan. To ce wannan abubuwa ina ganin abu ne mai kyau wanda zai dace, domin yau mu Afirka tun abincin mu ma ina da wahala. Ba dai a ce kuma ga rigima. An ga ba abu ne zai taimaka su a nemi hanya dai a daidaita su. So ba zu kuma bai kamata su taba shi ba. In sun maza maza nan koma da shi ne fa, in ba koma da shi ne a sake zaɓen ya tsaya, a bashi dama ya sake tsayawa. In jama'a suka ce suna son suka bashi shi kenan, magana ya kare. Ko ya dai mulkin farin hula mu dai wurin mu dai ya fi mulkin soja. Kowa da hanyar shi, duk sojan da ke son ya zo ya yi mulki ya ajiye rigar sojansa, ya zo shi ma tsaya, ya je ya yawo, ya nemi a bashi zaɓen, an bashi shi kenan. Ina ganin ya fi kowanne da hanyar shi.
To sai dai ƙungiyar raya ci gaban tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ta ECOWAS tana ci gaba da lalubo hanyoyi domin ganin sojojin Nijar da sun ka hambar da gwamnatin Bazoum sun mayar da mulki ga farar hula, inda ma shugaban tarayyar Najeriya kana shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya faɗa a baya-bayan nan cewa kamata ya da sojojin da suka yi juyin mulki su yi koyi da mulkin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, wanda bayan karɓe mulki ya dawo da demokradiyya a shekarar 1999 bayan shafe wata 9 yana shugabanci, maimakon buƙatar da a ba su damar tafiyar da harkokin ƙasar har shekaru 3. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi.